Haka nan wanda muka yi karatun shi kuma Alƙur'ani. To so akwai wani wanda muka shaƙu da shi sosai, ana kiransa Malam Iliya, amma Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa. Sirikin Malam Tijjani Bala Ƙararawi ne. Yana da ya iya rubutu, Allah ya bashi iya rubutu. To tare muke kwana da shi, muke kada yake ƙarfe 3n dare muke tashi. Ƙarfe 3n dare muka tashi muka dinga karatu sai an kira asuba. Da an kira asuba kuma mu ji kowanne muka rubuta sumuni ɗaya, sai mun rubuta shi, sai mun karanta shi sau 200. Sau 200 kowanne sumuni ɗaya sai mun karanta shi sau 200. Za mu yi sau 100 kafin a yi sallah asuba. In muka yi sallah asuba muka dawo kuma za mu ci gaba da karanta shi, sai mun karanta sau 100, sau 200. Da yamma kuma bayan la'asar sai mu karanta sau 50. Bayan magariba kuma dama tilawa muke yi, tukara muke yi, abin da muke mai ake kiransa, muna yin tukuri ne, wato ka biya sumuni ɗayan, biya sumuni ɗaya, ka biya sumuni ɗayan, biya sumuni ɗaya. Da rana ko bayan azahar sai mu yi takara, shine zaka ɗauko kamar izu 5 ko izu 7 wanda zaka karanta da daddare, wanda zaka yi abin da da sai ka yi takararsu da rana. To shi wannan Malam Iliya ɗin mun shaƙu da shi sosai, da kuma wani Malam Labaran, shi ma yanzu yana da wata babban makaranta ta Alƙur'ani, yara suna ta haddace Alƙur'ani a makaranta.